Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau, za mu kawo maku wani sirri, idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Za mu yi bayani akan yadda za ki yi matsi ki koma kamar budurwa. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, ku yi mana comment, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da maganin matsi, yadda za ki matsi ki koma kamar budurwa. Idan kina so ki matsi gabanki, idan kina so ki matsa gabanki ciki da waje ta yadda mijinki zai ji kamar budurwa, to ki riƙe wannan ganyen ki sarrafa shi kamar haka. Na ɗaya, ki samu aloe vera. Ki samu aloe vera da karo da kanamfari, sai ki zuba ruwa ki tafasa. Bayan kin tace, ana so a ajiye har yayi sanyi kina tsarki da shi. Ki samu aloe vera da karo da kanamfari, sai ki zuba ruwa ki tafasa. Bayan kin tace, ana so ki ajiye har yayi sanyi kina tsarki da shi. Na biyu kuma, sannan idan kika samu ganyen aloe vera, ki matse ruwan, sai ki ɗauko man zaitun ki gauraya ki matsi da shi. Bayan kin wanke da ruwan ɗumi, sai ki sake sakawa har zuwa dare. Wannan sirrin duk wanda ta yi za ta yi mamakinsa. Shi ne ake cewa gyaran bazawa. Bari in ƙara maimaitawa. Ki samu ganyen aloe vera, ki matse ruwan, sai ki ɗauko man zaitun ki gauraya ki matsi da shi. Bayan kin wanke da ruwan ɗumi, sai ki sake sakawa har zuwa dare. Wannan sirrin duk wanda ta yi za ta yi mamakinsa. Shi ne ake cewa gyaran bazawa. Jama'a, ku tabbata kun mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce. Allah ya sa mu dace.